A da zafi-zafi muke kawo muku irin waɗannan labaran, shi sa subscribe ɗinmu ma da like ɗinmu muke son daga kun fara kalla kawai ku yi. Bari mu ɗan jira ku ɗan yi mana subscribe, ku yi mana like. To, amma ba kai ba, da Allah ka daure yanzu yanzu nan ka yi, saboda labarai ne muke da shi. Ƙungiyar ɗalibai wato mazauna ƙasar Rasha ta sanar da rasuwar wato Abdullahi Isaka Ismail. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tunda dai musulmi ne, wato ɗan ƙasar wato Nijar, kamar yadda kuke ganin shi gashi nan, shine ya rasu wato a ƙasar Rasha. Ya zama sojan Rasha ne wanda yake aiki a Moscow, wato a birnin Moscow, a inda a can ne ya yi karatunsa, a can kuma ya samu wato makarantar soji ya zauna har yake ci gaba da abubuwansa. Ya rasa ransa a fagen fama bayan an tura shi wato yaƙin Rasha da ake yi da ƙasar Rasha da shi da Ukraine. To kaga irin waɗannan abubuwan, waɗannan Turawan kaga kawai da mu suke amfani su yi recruiting ɗinmu a sojoji, kawai su tura ka kawai su je a kashe ka a banza. Ya kamata mutanen mu su san me suke yi. Neman kuɗi ba hauka ba ne, kuma sadaukarwa ba hauka ba ne. In ma za ka sadaukar wato da rayuwarka, in ma za ka sadaukar da rayuwarka, ka sadaukar wa ƙasarka rayuwarka, in dai ƙasarka tana kishinka. Musamman ma Nijar yanzu yadda abubuwa suke ɗaukar seti, ake ta ganin yanzu abubuwa suna yin yadda ake so, amma duk da haka ana ɗan samun tangarɗa, saboda ka san har yanzu Turawan yamman nan ba su haƙura ba, so suke yi dai lallai sai sun kawo cikas a wannan shugabanci na wato Jarmi Abdulrahman Tchiani. Ganin sai sun nuna duniya cewa to fa shi ma akwai lokacinsa ba a samu sauƙi ba dai da sauran wasu hare-hare. Jiya mun kawo muku yadda aka kai hari a Tawa. Duk wanda bai ga bidiyon nan ba da yadda aka kai harin da kuma gaskiyar lamarin ma me ya faru, ya je ya kalli wannan bidiyon, yana nan a cikin wannan channel ɗin. Jiya ne muka sake shi. Ka je ka kalla, idan baka kalla ba sai ka dawo ka ci gaba da kallon wannan bidiyo. To dai Allah ya ji kan wannan mutumi da ya rasu, wato Abdullahi Isaka Ismail, wanda yake ɗalibi ne mai kuma karatun digiri na biyu a wato birnin.